Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwar Abuja. Rayuwar Abuja dai shiri ne da muke kawo muku daga babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku abubuwa da dama da suka danganci wato babban birnin ƙasar. Kamar yadda kuka sani, Najeriya dai a jiya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Wato a wannan shiri namu na Rayuwar Abuja mun kawo muku abubuwa ne da suka danganci Najeriya da kuma yadda ta samu 'yancin kai, inda kuwa a yau take da shekaru 67. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka kawo muku, mun kawo muku yadda jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kaya da abubuwan da ya bayani a kai da kuma abubuwan da yake da ƙudurin yi wato gwamnatinsa. Haka zalika shi ma shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa, Sanator Michael Opeyemi Adeyemi, shi ma da abin da ya ce wato a fannin tsaro, shi ma shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ba a bashi a baya ba. Masu kallon mu, har ma za kuma mu ji wato yadda masana masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, siyasar Najeriya har ma da tsaro, su ma abin da suka faɗa, wato sun tofa albarkacin bakinsu. Masu kallon mu, sunana Fatima Abubakar, a daidai wannan lokaci za mu je ga shirin namu kai tsaye. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Talata 1 ga watan Oktoba shekarar 2024, a yayin da Najeriya ke cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, ya bayyana cewa dole ne Najeriya ta sake gyara don samun ci gaba a tattalin arziki da kuma harkokin kasuwanci. Sai dai ya ce gwamnatinsa bayan da ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar watanni 16 da suka gabata, ta yanke shawarar sake fasalin tattalin arziki, siyasa da kuma gine-ginen tsaro, duba da irin mawuyacin halin da Najeriya ke ciki a yanzu. Ya koka da yadda Najeriya ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali saboda rashin damammaki da kuma kurakurai da aka tafka a baya. Wannan wani ɓangare ne na jawabin da shugaban ƙasan ya gabatar a ƙasar a yayin bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai wanda aka gabatar a jiya Talata da safe. Najeriya dai ta samu 'yancin kanta ne daga ƙasar Birtaniya, wacce ta kasance mai mulkin mallaka a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960. Tinubu a cikin bayanansa na ranar 1 ga watan Oktoban ya ce tattalin arzikin ƙasar na fuskantar taɓarɓarewa har ma da tsaro a lokacin da ya hau karagar mulki. Ya ce mun tsinci kanmu a wani mawuyacin hali inda dole ne mu zaɓi hanyoyi da za mu gyara domin al'umma su amfana. Ya ƙara da cewa dai idan ƙasar bata gyaru ba. Ya ƙara da cewa idan ƙasar bata gyara kurakuran kasafin kuɗi da ya haifar da koma bayan tattalin arziki a halin yanzu ba, to za a fuskanci makoma mara tabbas da kuma haɗari da ba za a iya misaltawa ba. Shugaban ya ci gaba da cewa dai ana gudanar da gyare-gyaren da ya kamata a fannin tattalin arziki da kuma sake fasalin ƙasa domin yi wa al'umma hidima mai inganci da ɗorewa. Shugaban dai ya ce sun biya dala biliyan 7 daga cikin bashin da suka gada daga gwamnatin da ta gabata. Ya ce mun share hanyoyin da ake bin bashi sama da tiriliyon 30, mun rage yawan hidimar bashi daga kashi 97 zuwa kashi 68 cikin 100. Duk da waɗannan matsalolin da ya ce mun yi nasarar ajiye naira biliyan 37 a ajiyarmu ta waje. Haka kuma ya ce domin zaburar da ƙarfinmu da kuma samar da ayyukan yi da wadata, Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da ƙudurin tabbatar da tattalin arzikin ƙasa wanda a yanzu ya miƙa shi ga Majalisar Dokoki ta ƙasar. Ya sanar da cewa dai nan ba da jimawa ba komai zai daidaita. Ya yi kira ga dukkanin 'yan Najeriya, ya ce gwamnatinsa ta himmatu wajen samar da sana'o'i kyauta, wanda hakan zai kawo haɓaka ga tattalin arziki na ƙasa. Tinubu ya kuma yabawa Babban Bankin Najeriya bisa yadda yake tafiyar da manufofinsa na hada-hadar kuɗi, wanda a cewarsa ya tabbatar da kwanciyar hankali da hasashen kasuwar canji. Ya ce gwamnatin tarayya a shirye take ta taimakawa jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja wajen samar da motocin sufuri na CNG gas. Shugaban ya jaddada matsayar gwamnatinsa kan samar da 'Yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Shugaban da ya ƙara da cewa kurakuran da aka yi a baya sun sanya ƙasar a halin da take ciki a yanzu. Sai dai ya ce ya zama ɗaya daga cikin manyan al'ummomi a duniya, kamar yadda Allah ya ƙaddara ƙasar ba za ta sake maimaita irin waɗannan kurakurai ba. A hakan dai ya ce muna murnan ci gaba da muka samu a matsayinmu na jama'a a cikin shekaru 64 da suka gabata. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a kalamansa ya ce, 'yan uwa 'yan Najeriya, kamar yadda nake yi muku jawabi a yau, ina da masaniyan mawuyacin hali da al'ummar ƙasa ta ke ciki. Ya ce gwamnatinmu ta san cewa da yawa daga cikin al'umma na fama da tsadar rayuwa. A matsayina na shugabanku, ina tabbatar muku da cewa mun himmatu wajen samar da mafita mai ɗorewa da rage raɗaɗi da 'yan ƙasar ke ciki. Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa na aiwatar da matakin rage tsadar rayuwa a ƙasar. Ya yaba wa gwamnonin Kebbi, Neja, Jigawa, Kwara, Nasarawa da kuma na yankin kudu maso yamma da suka rungumi shirin noma. Gwamnati ta kuma bayyana shirye-shiryen haɗa kai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin gano filayen noma da kuma ƙara yawan yankuna da ake nomawa. Haka zalika, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar albarkatun ruwa da tsaftar muhalli ta tarayya, gwamnati ta yi alkawarin gyarawa da kuma kula da ayyukan noman ruwa a ƙarƙashin hukumomin rafuka a faɗin tarayyar ƙasar nan. A cikin shekara guda, ya ce gwamnatinsa ta kawar da kwamandojin Boko Haram da 'yan fashi da kuma sauran masu aikata laifuka daban-daban. Haka kuma da yake magana kan bala'o'in da suka faru a baya-bayan nan, musamman ambaliyar ruwa a sassan ƙasar nan, Tinubu ya jajantawa waɗanda abin ya shafa, ya kuma yi alkawarin bayar da agaji ga waɗanda abin ya shafa. Daga ƙarshe shugaban ya ce yana farin ciki sanar da taron matasa na ƙasa. Ya ce wannan dandali ne na magance ƙalubale da damammaki daban-daban da ke fuskantar matasanmu, waɗanda su ne sama da kashi 60 cikin 100 na al'umma baki ɗaya. Ya ce hakan zai haifar da tattaunawa mai ma'ana da kuma baiwa matasanmu damar shiga tsakani wajen gina ƙasa ta hanyar tabbatar da cewa an ji muryoyinsu wajen tsara manufofin da suka shafi rayuwarsu. Yayin da shi ma Sanata Opeyemi Bamidele ya yi kira ga shugabannin ƙasa da su gaggauta magance matsalolin da ke kawo cikas ga haɗin kan ƙasa da ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiya a ƙasar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa ya fitar a ranar Talata don tunawa da zagayowar ranar, Bamidelen ya jaddada buƙatar haɗin kai wajen tunkarar al'amuran zamantakewa da tattalin arziki da siyasa da suka shafi al'umman ƙasar. Ya ƙara da cewa dai duk da shekaru 64 da Najeriya ta samu 'yancin kai da kuma shekaru 110 da ta yi a matsayin dunƙulalliyar ƙasa, ƙasar dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale. Ya kuma buƙaci shugabanni da su mai da hankali kan abin da zai haɗa kan al'umma maimakon rarrabuwan kawuna a sanadiyar ƙabilanci, addini ko kuma siyasa. Ya kuma buƙaci shugabanni da su mai da hankali kan abin da zai haɗa kan al'umma maimakon rarraba kawunansu. Sanata Bamidelen da ya kuma jaddada mahimmancin sake duba kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 a Majalisar Dokokin ƙasar, inda ya bayyana hakan a matsayin wata dama ta sake fasalin tsarin tarayyar Najeriya domin samun inganci da aiki. Ya bayyana cewa majalisar dai ta samu sabbin takardu 37 daga masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan, tare da ƙudurorin gyara kundin tsarin mulki guda 16 da suka gada daga majalisar da ta gabata. Daga cikin shawarwarin da ake nazari a kai sun haɗa da kafa 'yan sandan jihohi, cin gashin kan ƙananan hukumomi da kujeru na musamman ga mata a majalisar dokoki da kuma kafa majalisar sarakunan gargajiya ta ƙasar. Ya yi kira da ƙara ba da haɗin kai daga 'yan Najeriya domin cimma matsaya ɗaya.
A nasa ɓangaren da yake waiwaye a baya, Janar Musa ya jaddada muhimmancin jajircewan shugabannin da suka kafa ƙasar, sadaukarwa da kuma soyayyar da ba za a taɓa mantawa da ita ba. Janar Christopher Musa a matsayinsa na shugaban tsaron Najeriya ya nuna jin daɗinsa da yadda al'umman ƙasar ke ci gaba da rayuwa, musamman ma ya bayyana irin sadaukarwa da sojojin ƙasar suka yi wajen kare Najeriya. Ya kuma yi kira ga dukkanin jami'an soji da su tabbatar da kishin ƙasa da sanin makamar aiki da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Ya yi nuni da cewa dai ɗimbin nauyin da rundunar sojin ƙasar ta ɗauka na tsawon shekaru yana da matuƙar muhimmanci a fifita kishin ƙasa da biyayya ga hukumomi da aka kafa. Da yake muryar wannan gagarumin biki na cika shekaru 67 ga Najeriya, Janar Musan ya bayyana cewa rundunar soji ta ci gaba da zama hukuma mai tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Ya kuma yabawa bajintar sojojin da suke da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da 'yan ta'adda, masu fashi da kuma sauran masu aikata miyagun ayyuka, inda ya buƙaci ɗaukacin 'yan Najeriya da su bayar da tasu gudunmawa wajen tabbatar da tsaron ƙasa ta hanyar bayar da rahotannin abubuwan da ake zargin su. Ya kuma gargaɗi masu ra'ayin da ba su dace ba ga al'umman ƙasar da su guji aikata hakan domin rundunar sojin ƙasar ba za ta lamunta da hakan ba. Daga ƙarshe dai Janaral Musa ya nuna matuƙar godiyarsa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa goyon bayan da yake baiwa sojoji wajen samar da kayan aiki da za su tabbatar da tsaron ƙasa. Ya kuma yaba da irin gudunmawa da sauran sassan gwamnati ke bayarwa wajen gina ƙasar. CDS ɗin da ya miƙa saƙon murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai ga dukkan 'yan Najeriya tare da ƙarfafa haɗin kai da jajircewa wajen ci gaban ƙasar. Da fatan dai wato daga farko kun ji yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani wato akan abubuwan da kuma halin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu, har ma da tattalin arzikinta da kuma sauran waɗanda su ma suka tofa albarkacin bakin su. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku kusa.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazarmu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawa. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Rayuwar Abuja daga babban birnin tarayya Abuja, a yayin da kuma Najeriya ta cika shekaru 64 a tarihi. Najeriya dai wato ta samu 'yancin kanta ne shekaru 64 da suka gabata. A yanzu kuma bar mu je mu ji daga masana siyasar Najeriya, tattalin arziki har ma da fannin tsaro. A yayin da Najeriya ke ci gaba da bukukuwan cika shekaru 64 da samun 'yancin gashin kai, sannan a fannin dimokuraɗiyyar ƙasar kuma ta cika shekaru 25 da kafuwa. A yayin da muka tuntuɓi masana akan al'amuran yau da kullum da suka shafi siyasar Najeriya, tattalin arziki har ma da tsaro, ga sharhi da suka mana dangane da halin da Najeriya ke ciki a yayin da take cika shekaru 64. Bayaninmu na farko dai ya zo ne daga bakin Malam Hassan Sardauna, mai fashin baƙi kan al'amura na yau da kullum, ga kuma abin da ya ce.
To, kamar yadda kika sani, sunana Hassan Sardauna, kuma mai fashi ne akan al'amuran ƙasa da na siyasa a nan babban birnin tarayya Abuja. A Hajiya Fati, ci gaba da za ka iya bayyana ko faɗa kai tsaye a wannan lokaci a shekara wajen 20 da wani abu da harkan siyasa da kuma wa'ancan shekarun baya na jamhuriyar farko, wato na su Tafawa Balewa, su Sardauna da su Nnamdi Azikiwe da Chief Obafemi Awolowo, ai a bayyane yake. Duk abin da Najeriya ta samu ai a lokacin jamhuriya ta farko aka fara gina shi, ma'ana ko aka dasa shi. Idan ka zo kika ɗauko misali a shiyar arewa, a lokacin da muka samu 'yancin ƙasa, kwata-kwata a arewa mutum biyu ne kawai suke da digiri. Yau kusan kowane gida da kika shiga sai kin samu mai digiri. Wannan ci gaba ne. Na biyu, a lokutan baya kafin ki samu ɗan boko a gari sai kin an sha mamaki. Yau an waye gari kusan kowane gida akwai ɗan boko na za karatun zamani. To koma menene, idan kika ajiye wa'annan sai ki dawo ki ga ina irin kamfanoninmu da aka gina a da, su Arewa Textile, su NTL, su Gaskiya Ta Fi Kobo ta New Nigeria, irin su Triumph, irin su me take da suna, kamfanonin fata su tanari tanari da ake da shi a irin jihar Kano da wasu jihohin Arewa, su kamfanonin sarrafa zannuwa da sauransu. To yau an waye gari wayannan abubuwan da ake magana irin duk an same su ne a jamhuriya na farko, wato 1960 zuwa 1966, wanda su Sardauna suka assasa, su ne suka tabbatar da haka. Irin jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da makamantansu. Kar ki manta sauran jami'o'i irin su me take da suna jami'ar Eko, irin jami'ar Ilorin, jami'ar Kano, Bauchi da makamantansu, duk lokacin jamhuriya ta biyu ta Shehu Shagari aka yi wayannan gine-ginen. To saboda haka ci gaba a siyasance a ƙasar nan daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa yanzu ba ƙaramin abin tasiri ya yi ba. A lokacin nan ne dama ta samu, za ki ga ɗan da ba ɗan kowa ba ne ya zama kowa, saboda ya samu daman yin takara kuma ya zama zaɓaɓɓen mutum, kuma ya je wakilci al'ummansa, har kuma a zo a yi abin alfahari, abin son barka yau. Dan baki manta ba, a wannan demokaradiyyar da muke magana, abubuwa daban-daban an sarrafa su kuma an ayyana su kuma an same su. Kama daga harkan tsaro da shauransu, an inganta soji zuwa aikin zamani da ɓangaren su SSS da shauransu. Koma kuma daga harkan ilimin nan, ga jami'o'i nan birjiji ana yi kuma ana samun karatun daidai gwargwado. To duk yadda kika kai akan maganan ci gaba a harkan samun 'yancin kai a siyasance, ina son ki gane da irin su Jonathan da ba 'yan kowa ba ne ba za su yi shugabanci a Najeriya ba. Da sai dai 'ya'yan wane da wane. Wannan shine maganar da nake gaya miki, ɗan ba kowa ba yakan zama kowa a lokacin da ake siyasa. Saboda haka a shekaru 64 da Allah ya sa bar ara mana rayukanmu muka gani ko za mu gani, to wannan yana tabbatar mana da cewar ci gaba ba irin na mai haƙan rijiya ba, an samu ci gaba ingantacce. Idan kika duba, in kika tai America, za ki ji duk manyan likitoci na zamani ko lauyoyi a irin su America, Ingila, Saudiya, Arabia da Jamus da sauransu, duka mutanenmu ne 'yan Afirka, kuma 'yan Afirka ma 'yan Najeriya. Wannan shine gaskiyar lamari, kuma in dai wani abu ake nema ba za a ce an yi ƙasa a gwiwa ba ta hanyar siyasa. Kawai abin da ba a rasawa, ba wancan muke magana ba, muna maganan ci gaba da Najeriya ta samu ne a harkan siyasa a wayannan shekaru 64. Muna tabbatar miki da cewar in baki manta ba, a lokacin su Sardauna an yi ta tura yaranmu da arewa zuwa karatu ƙasashe duniya daban-daban, kuma ina tabbatar miki da cewar an samu damar irin ba da gudunmuwa ta wannan harkan ilimi kuma ya sawwaka, wadda a farko na gaya miki a 1960 sanda aka samu 'yancin nan, wato a arewa kankarkaɗinta.
Mutum biyu ne kawai suke da digiri. Yau ko na gaya miki duk gidan da kika shiga sai kin samu mai digiri. Yanzu ma digiri ya zama kamar primary certificate. To idan ba a ce mana an samu ci gaba ba, ta ina za a ce ba a samu ci gaba ba? An yi manya-manyan 'yan Najeriya a duniya waɗanda suka jagoranci kujeri daban-daban da kuma irin kasancewa ƙwararru a cikin ayyuka na musamman ko kuma iliminsu na fasaha da na zamani da na kimiyya kowane iri a kowane fanni a duniya. Duk inda kika je sai kin ga ɗan Najeriya in dai akan harkan ci gaba ne. Kuma duk damar siyasa ce ta ba da wannan dama, wanda na gaya miki idan kika duba a Najeriya ta Arewa da irin su filayen jiragen sama su Maiduguri, hanyar jirgin ƙasa da suka haɗa arewacin Najeriya, duka a zamanin jamhuriya ta farko aka yi. A lokacin Shagari aka ƙirƙiro jami'o'i daban-daban, har da irin su Jami'ar Bayero University na gaya miki a baya, su ATBU, su University of Ilorin da makamantansu, University of Lagos da sauransu. To idan kika ce siyasa bata ba da ido, bata haifi ɗa mai ido ba, to a daidai nan wurin ba a yi ma siyasa adalci ba. Kai ka zo wannan jamhuriya ta huɗun nan da muke ciki, ke kina ganin yadda ɗan ba kowa ba yana zama kowa kuma ya mulki al'umma kuma a samu mafita kuma ya ba da gudunmawa ya zama yana da abin morewa a cikin harkar rayuwar al'umma da gudunmawa ta kowane ɓangare da ba kya tunani. Wannan shine hangen da na yi ma ci gaban da aka samu a siyasance a wayannan shekaru 64 a Najeriya. Saboda haka wannan kaɗan daga ciki kenan na fahimta.
Shi ma ya bayyana mana ƙalubale tare da koma baya da ƙasa ke fuskanta a wannan lokaci, tuntuma a fannin na tsaro.
To da ke ta ƙasar Najeriya ƙasa ce wacce take cika shekara 64 da samun 'yancin kai. To matsalolin tattalin arziki da ake fama da su matsaloli ne waɗanda suka ƙici suka ƙi cinyewa kuma suka zama sun ci kurkuɗe al'amuran ƙasar ta inda shugabanni suke ta gwagwagwa da su a iya ƙoƙarinsu na ganin cewar an yi abin da za a samu mafita, a yi abin da za a fidda a'i daga rogo. To abin da zan iya magana a nan a kai da abin da zan mai da hankali a kan shi shine abubuwa guda uku waɗanda ya kamata shugabanni su mai da hankali a kansu domin ganin an samu mafita kuma an samu maslaha musamman ta ɓangaren tattalin arziki. Abu na farko, wato matsalar tsaro wacce ita ce matsala ta baya-baya wacce ta zo ta ninke ƙasar ta naɗe ta kuma take ta yi wa tattalin arzikinta zagon ƙasa, wanda ta shafi fuskar al'amuran noma, kiwo da kasuwanci da tafiye-tafiye da sauran makamantansu. Abu na ɗaya kenan. Saboda haka akwai buƙatar lallai shugabannin ƙasar su tsaya tsayin daka wajen yin duk mai yiwuwa wajen ganin an samu alƙibla. Hanya ta biyu wacce za a lura da ita ita ce abin da ya shafi wato matsalar cin hanci da karɓar rashawa da kuma tagomashin da ake samu na wato sace ma'adanai, musamman kuma a gurare mabambanta waɗanda Allah ya azurta ƙasar da ma'adanai waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci da tasiri ga makomar a ƙasar, wanda inda za a amfani da waɗannan ma'adanai ta yadda ya kamata za a iya magance larurori da matsaloli da dama waɗanda suka shafi ita wannan ƙasa ta Najeriya da ake magana. Sannan abu na uku shine wato al'amuran da ya shafi shugabanci. Domin gudanarwar al'amuran tsaro yana da buƙatar a samu shugabanci sahihi wanda zai ba da damar mai da hankali. Ya zama dole mu yaba wa shugabanni a irin ƙoƙari da ƙwazo da suke yi da kuma suka shayi tsawon lokaci. Domin da ba don irin wannan ƙoƙarin da ƙwazon ba, watakila da yanzu ƙasar ba ta iya kawowa haka a cikin wannan yanayin ba. Ƙila da an shiga halin ni'yasu da halin ƙaƙa na kayi, wanda watakila da zai iya tuntsirar da ƙasar. Duk da yake matsalar ƙabilanci da ɓangaranci na abin da ake cewa na yanayi da na yanki yana taka rawa mai yawa wajen lalata da kuma gurgunta al'amuran tattalin arziki a cikin ƙasar. Shi ma akwai wani abu ne wanda ya kamata a ce shugabanni a ƙasar sun mai da hankali a kan shi, sun kuma duba abin da za su iya yi domin ganin an samu mafita. Halin da ake ciki hali ne na zaman ɗarɗar da kuma hali na yunwa da fatara da ake fama da shi. Amma dai na san daga manufofin da shugabanni suke zuwa da su, ya zama dole a ƙarfafa musu gwiwa, a yaba musu bisa ƙoƙarin da suke na ganin cewar babu dare babu rana suna fafutukar yadda za a samu maslaha kuma a samu mafita. Wannan shine kusan abin da nake ganin ya kamata a yi amfani da shi a lokacin da ake ƙoƙarin bikin cikar shekarar ita Najeriya shekara 64 da samun 'yanci. Wasu da yawa suna ganin cewar kamar baya ake To ni a gurina ban gamsu da cewar baya ake ci ba, ina ganin ana samun ci gaba. Sai dai watakila ci gaban ba lallai ne ya zama ya yi tasiri yanda ake iya ganin shi ba, kuma watakila ya zama akwai adawar siyasa mai zafi wacce ta sa waɗansu suke ganin ba za su iya fitowa su faɗi kyawawan nasarori da ribar da ake samu.
Haka zalika a nasa ɓangaren Dr. Bibi Faruk, malami a fannin siyasa kuma mai sharhi na al'amura yau da kullum, shi ma ga ƙarin haske da ya mana, sannan ya bayyana tashi shawarar da yake ganin zai zama mafita ga ƙasarmu da kuma al'ummarta baki ɗaya.
To a gaskiya abin da za a fara fahimta akan shiga shekara 64 da Najeriya ta yi shine tabbatarwa cewa tsarin da muke bi na tattalin arziki bai kai mu gaci ba, ba mu fita daga cikin matsalar yunwa da talauci da rashin aikin yi ba. Wannan ba wanda zai iya ja da shi, tunda a yau babban matsalolin da Najeriya take fuskanta su ne wa'annan, sannan kuma ƙasashen da suka samu 'yanci bayanmu da lokacinmu da kusa-kusa kafin mu da suka sa hankali akan abubuwan da ya kamata su yanzu ba su da wa'annan matsaloli. Saboda haka wannan yanayi dole ya zama na cewa a nemi menene mafita a kai. To gaskiya babban mafita shine a canza yanayin tsarin tafiya da ake ta bin ƙa'idoji da umarni da Bankin Duniya da IMF da ƙasashen Turawa na wato yammacin duniya suke ɗora Najeriya a kai kuma suke bata umarni tana bi. A dawo ba sai an bi tsarin wasu ƙasashen ba, a zo a cikin Najeriya ɗora tsari akan kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa da son ƙasa da kuma gina ƙasa. Kuma wannan ya zama shine tarbiyyar da za a yi wa kowa daga ƙanƙantar yaro zuwa tsoho ya sa a gaba, saboda duk ƙasashen da suka ci gaba abin da muka ga ya tabbata kenan. Amma a yanzu saboda wasu dalilai ma da ake kallo kama na tattalin arziki ba shi da ƙarfi ne, bikin yin wato cika shekarun ma yau wurin shekara 5 sai dai a ce za a yi ɗan takaitacce ɗan kaɗan, wanda ƙasashen da suke gina kishi da son ƙasa ba sa wasa da irin wa'annan ranakun. Kowa ko rana aka haife shi in ɗan ƙasan ne sai ya ji a jikinsa cewa ana murnar ƙasa ta cika lokaci kaza. To wannan yanzu ma an daina saboda ba a sa kishin ƙasar a gaba ba. Abin da aka sa shine son kai da rashawa da cin hanci da wato takurawa talakawa da sharholiya ta gwamnati da jin daɗi na manya, wato ba tare da an kula da mai tattalin arziki yake ciki ba. Saka ni shawarwarin da nake bayarwa su ne a ɗauki son ƙasa da kishin ƙasa, a kuma ƙoƙari a samu wannan son ƙasan da kishin ƙasan ya fitar da shugabannin da suke da irin wannan tunanin, su kuma wa'annan shugabannin su ƙoƙari su ɗauki arzikin Najeriya da arzikin mutane da suke da shi da na ma'adinan ƙasa su haɗa su fitar da Najeriya daga cikin wannan matsala da take ciki na rashin wato na talauci da rashin aiki da sauransu. Na gode.
Dukkaninsu dai sun yi kira ga al'umman ƙasar nan da su rungumi zaman lafiya domin ci gaban ƙasa. Tuntuma a wannan rana da Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin gashin kai. To duka-duka masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na rayuwar Abuja na wannan mako, sai kuma wani mako ku sake kasancewa tare da mu domin jin abin da muke ɗauke muku da shi a kuma cikin shirin namu na rayuwar Abuja da za mu kawo muku a wani makon. Sunana Fatima Abubakar nake cewa ku huta lafiya.